Masu sauraro, barkanmu da kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan ƙayataccen labarin namu mai suna The Man of the World, namijin duniya, babi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɓangaren Intisar ko har ƙarfe 9 ba ango ba alamunsa. Sun yi kiran lambar Zaid har sun gaji, amma amsar ɗaya ce, switch off. Ƴan uwansa sai mamakin rashin zuwansa suke yi har aka tashi a taro bai zo ba. Komai da ya kamata ango yayi, Muhsin ne yayi a makwafinsa har aka tashi taron, yayin da ran ummin Zaid yayi mugun tashi akan yayi mugun ɓaci akan abin da ya aikata. Haka kowa ya tashi yana haka kowa ya tashi, yayin da jikin Intisar ya ƙara yin mugun sanyi akan auren nan. Washe gari da safe yana tashi ya nufi ɓangaren abbansa. Zaune ya same sa akan sallaya yana lazumi. Gefensa ya zauna tare da yin jiran ya idar. Yana gamawa ya shafa tare da yi masa murmushi ya ce, "Abba, ina Abba, Abba na lafiya kamar da magana a bakinka?" Murmushi zai yi tare da dososa ƙeya alamar kunya ya ce, "Eh Abba." "Ok, faɗi damuwarka Abba na kanka tsaye." Ƙasa da kai zai yi tare da cewa, "Abba, dama dama dama." Murmushi manya Abba yayi tare da cewa, "Dama me? Faɗi maganar ka straight forward. Me abin wani inda inda duk wani ruɗe kamar wanda bai da gaskiya? Haba Abba na, kayi maganar ka, ina jin ka." Sake yin ƙasa yayi da kansa tare da cewa, "Abba, dama akan zancen auren ne da za a ɗaura. Me ya faru? Ko Aisha ce tace ba ta son ka? Na ga duk hankalinka ya tashi, Abba na." Girgiza kai yayi alamar a'a. Murmushi Abba yayi tare da cewa, "To menene?" "Abba, gaskiya yanzu na fasa auren Intisar, ƙanwarta Jamila nake so." Sosai ran Abba ya kai ƙololuwar ɓaci yake ya ce, "Anya ko Zaid kana cikin hankalinka kuwa? Ko ka fara shan wani abin ne ban sani ba? To bara ka ji, bara ka ji, baka isa ka maida mu ƙananan mutane ba. Ya ma ya a gama komai da sunan yarinya sai yanzu da rana tsaka ka zo min da wani zancen ka na banza mara makama? Tashi ka bani wuri tun kafin na saɓa maka, mutumin banza kawai. Ashe ina ganin ka a mai hankali, ashe ba haka ba ne ba. Bari in faɗa maka, baka isa ka zubar min da mutunci a idon duniya ba. Ni kaifi ɗaya ne, idan na zartar da magana bana canzawa." Murya kamar zai kuka ya ce, "Dan Allah Abba, ka bari na auri Jamila. Idan ban aure ta ba mutuwa zan yi. Ita ce farin ciki na, ita ce rayuwata. Rayuwata ce gabaki ɗaya. Idan na rasa ta tamkar an raba ruhina ne da gangar jikina, domin na tabbata lokaci na yayi, tawa ta ƙare. Jamila yarinya ce mai tarbiyya, sanin ya kamata, uwa uba kuma sanin darajar ɗan adam. A anguwarsu ma malama ce saboda tsananin ilimin addini da take da shi. Ita ko ta ko'ina ba ta da makusa. Ita ko Aisha, wallahi Abba, rashin sanin halinta ne yasa na nuna ina son ta. Da na tambaya a unguwarsu kwata-kwata bata samu shaida ba. Ba abin da take yi sai aikin yawon tazubar. Wasu ma a unguwar cewa suke yi karuwanci take yi, bata yi karatu ba sai yawon bariki da ta saka a gaba. Don Allah Abba, ka yi min adalci irin wanda na san ka da shi. Ka bar ni na auri muradin zuciyata Jamila." Ya ƙarasa zancen tare da fashewa da Abba da kuka. A zafafe Abba yayi ya tari numfashinsa da cewa, "Tashi ka bani wuri tun kafin na saɓa maka, kuma bari ka ji in faɗa maka, wallahi wallahi baka isa ka maida ni ƙaramin mutum ba. Ko kullum Aishatu kwana take yi a titi na ta zubar da mutuncinta, sai dai sai ka aure ta. Sakarai mutum banza. Baka isa ka ɓata mun suna ba, ka maida ni ƙaramin mutum, ka maida ni ƙaramin mutum ba. Ka tashi ka je ka shirya domin lokaci na ƙaratowa. Da na san wannan zancen banzan zaka zo min da shi, da tuni ban kore ka ba. Kar ka manta, ni ne chief judge a ƙasar nan. Idan ban aikata adalci a gida, a ina kake so na aikata? Ka ɓace min da gani ko kuwa?" Miƙewa yayi jiki na ɓari yana haɗa hanya Kamar wani ɗan maye ya nufi part ɗinsa. Yana fita Abdulshukur na shigowa ɗakin Abba. Da kallon mamaki ya bi zai tare da cewa, "Assalamu alaikum." "Wa alaikum assalam," Abba ya faɗa tare da murmushi kwance a saman fuskarsa, ganin Abdulshukur ya sha wanka farar gezna malum malum da yar ciki. Zama yayi kusa da Abba tare da cewa, "Abba, ina kwana?" "Lafiya lau, Abdul. Wannan irin wanka haka kamar kai ne angon?" Dariya Abdul ya tare da cewa, "Ai Abba, ni ne angon dama. Dama baƙinka ne suka fara zuwa." "Ok, bara ni ma na je na shirya." "Yauwa Abba, na ga angon ya fita kamar bashi da lafiya." "Rabu da shi, lafiyar shi ƙalau, sakarci ne ya matso." "Ok Abba, idan mun dawo daga ɗaurin auren zan je gidan su Abdallah na kira shi na ji kamar ba shi da lafiya, ka san halin miskilancinsa. Da na tambaye sa ya ce min ba abin da ke damunsa. Ina son in je in ga jikin nasa." "Ok, ba damuwa, ni ma bara na shirya ta." Nan Abba ya shiga wanka da ke ɗaurin auren 11 ne, shi kuma ya nufi cikin gida. Ƙarfe 10 safe wata baƙar mota jeep ce ta fito daga wani tanƙamemen block mai ɗauke da matuƙar kyau da tsari. Daga kaina sama na dan ɗauko muku rahoto daga saman ginin na ga an rubuta "My Sweet Opinions" a rubuce, aka rubuta da manyan haruffan dark blue mai ɗaukar idanu. Salis direba ke jan motar, gefe mai zaman banza kuma Abi ne yake zaune ya amsa call, bayan kuma Granny sai Rahama da ke kusa da ita. Taɓa Granny Rahama ta tare da cewa, "Tsohuwa mai ran ƙarfe, wai ya aka yi mijin naki ya saka wa new opinion ɗin sa sunar zuciyarsa bai sa sunan ki ba ko nasa? Ke kuma mai ran roba, in ba son gulma ba bai sa ɗin ba. Ai shi aikin Allah yake yi ba aikin riya ba. Ko so kike yi ya rubuta sunansa ko nawa sai ka ce wani kaɗaɗɗe?" Dariya Abi yayi da ke jin su ya ce, "Ammi, ki rabu da wannan kishiyar taki." "Ai ko dole na rabu da ita. Ina ga alamun an gwaji 'yar kwata a kanta. Ko ni Aishatu yau ban ga mijina ya leƙo ni ba yau, anya lafiya? Ni ma dai yau gaskiya ban gansa ba. Ƙila yana da wani muhimmancin aiki ne a ofis ɗinsa, shi yasa ya tafi da wuri ƙila." Dafe kai Abi yayi da alamun mantuwa tare da cewa, "Kash! Na kusa yin wata babbar mantuwa Ammi, sai yanzu na tuna da yau ake ɗaura auren ɗan gidan Abubakar, gashi na ga lokaci ya ƙure. Ko dai idan baka je gurin ɗaurin auren ba baka kyauta ba yaron nan. Mu ma sai yamma za mu tafi mu yi musu, Allah ya sanya alheri. Yanzu abin da za a yi, mu wuce gidan kwandon sukari, sai ku ajiye motar daga can nesa, sai kuma sai ka ƙarasa, domin kwandon sukari ba zai ji daɗin rashin zuwan naka ba. Ko na kira Shu'aibu direba ne mu haɗu a hanya ya ɗauke ku, saboda gurin na san za a yi mutane. Mu wuce tare kawai, sai ku ajiye mu daga ɗan nesa ku yi ɗaurin auren ku, in kun gama ku zo mu tafi." "Tom Ammi." Nan Abi ya kira yaron sa wato Abban Zaid ya yi musu kwatancen unguwar su Intisar. Bayan sun gama waya ya umarci Salisu direba da su nufi wajen Suleja. Zaune Hauwa'u ta shiga ta same ta Intisar baki buɗe ta ce alamun mamaki ta ce, "Au, yanzun nan Besi har yanzu baki tashi kin shiga wanka ba kenan? 'Yan ɗaurin auren nan har sun fara taruwa. Ko so kike yi ango su zo hotuna ana a ga baki shirya ba, ko wani abun ne ke damun ki?" "Besi, yau na rasa me ke damuna. Tunda na tashi gabana ke faɗuwa. Jikina ina jin tamkar wani abin ke ƙoƙarin faruwa da ni mara daɗi. Kin san dai bana son kina ɓata ranki a banza. Na san dai duk wannan sanyin da jikin da kike yi bai wuce na rashin wayar ku da mijin naki ba. Kuma wallahi bana jin Uncle zai ƙi kiran ki haka kurum. Na san hidima ce kawai ta yi masa yawa, shi yasa ki daina damun kanki dan Allah. Insha Allahu ba abin da zai faru da ke sai alheri." "To Hauwa'u." "To Hauwa'u Bestina, kin fitsari idon ki ko kunya ta ba kya ji, har da mun kuka wai kan baki ji mijinki a.
Baki ji mijinki ba, ina ga idan kuma an haɗe an zama ɗaya ai sai addu'a, sai mu rufe idanunmu. Murmushi da iyakarsa fatar baki Intisar ta yi tare da cewa, Allah ba haka ba ne Bestie, kawai dai yau tunda na tashi ba gabana ke faɗuwa. Na ji dai, tashi ki shirya, ki tashi ki kawai ki yawaita addu'a, ko wani abun ne zai same ki, zaki ga abin ya zo miki da sauƙi. Tom bestie na, amma fa zan yi missing ɗinki. Ta ƙarasa zancen muryarta na rawa, hawaye na ƙoƙarin zubo mata. Saurin juyar da fuska Hawwa'u ta yi domin ita ma hawayen ne ya zubo mata, ta yi saurin sharewa, ta kama Intisar sai ta kai ta har bakin ƙofar toilet ɗin ta shigar da ita, sannan ta koma ta zube kan gado ta shiga kukan rabuwa da Aminu ta. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta buɗe kayan lefen Intisar, ta ɗauko mata wani dakakkiyar lace brown mai tsadar gaske da mayafinta da danƙareren gwal ɗin da aka sako a lefen da takalmi da jaka black. Tana fitowa daga wanka ta shiga shiryawa. Ba ƙaramin kyau ta yi ba. Hafsat ta yi ta mata simple makeup, sosai ta yi kyau. Kayan sun yi matuƙar amsar jikinta kamar an gwada ta. Hotuna Hauwa'u ta shiga yi mata, nan suka yi fotunan su. Abi da Abban Zaid suna zaune a wurin ɗaurin aure. Zaid ya zo ya zube a gaban su, hawaye shaɓe-shaɓe, ya haɗe hannayensa a wuri guda, ya haɗe hannayensa a gaban abbansa alamun roƙo, ya ce, "Don Allah Abba, ka fahimce ni, wallahi Jamila Lamila, wallahi ina son Jamila, ba zan iya rabuwa da ita ba, zan iya rayuwa ba ita ba." Murya a kaushashe Abba ya ce, "Ka mutu in kana iyawa, sakarai kawai, tashi ka bani wuri." Ƙarasa zancen sa rai a ɓace yana nuna masa hanya. Dakatar da shi Abi yayi ta hanyar cewa, "Subhanallahi, yaro yana roƙonka ka ƙi sauraron sa, me wanne irin abun ne Abubakar? Sai ka tsaya ka fuskanci matsalar tasa a samu solution." Hararar Zaid Alhaji Abubakar yayi tare da cewa, "Ranka shi daɗe, ka rabu da shi, wannan sakarci yake ƙoƙarin tsiro min da shi wanda ni kuma ba zan iya lamuntan shi ba. Me ke faruwa kuma? Wacce ce Jamila kuma ko amarya ce ƙanwar wacce ce Jamila kuma ko amarya ce ƙanwar amarya ce? Ban gane ba." Nan Alhaji Abubakar ya labarta wa uban gidan nasa duk yadda suka yi da Zaid da safe. Suka sauke numfashi Abi yayi tare da buɗar bakin shi zai yi magana kenan suka ji muryar abban su Intisar ya ce, "Ai da Intisar da Jamila duk ɗaya ne, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi, na bashi Jamila duniya da lahira, ita kuma Intisar ɗin Allah ya zaɓa mata mafi alkhairi a gare ta." Alhaji, ka bar shi ya auri zaɓin ransa, yanzu an daina auren dole ga mata ma bare kuma maza. Ƙwarai kuwa, a ɗaura da Jamilan kawai, ita kuma Allah ya zaɓa mata miji na gari, cewar Abba haɗe da yawar haɗa Abba. Haɗe baki suka yi wurin cewa, "Amin ya Allah." Hararar Zaid Abba yayi cikin ɓacin rai tare da cewa, "Hankalinka ya kwanta, ka nuna wa duniya ban isa da kai ba. Haba Abubakar, kamar baka san illar auren dole ba, a bar shi ya auri wadda yake so." "To Allah ya sa haka shine mafi alheri, amin," suka amsa baki ɗayansu. Nan suka isa cikin mutane aka fara gabatar da ɗaurin aure kamar yadda addini ta tanada. Nan aka ɗaura auren Jamila da Zaid, ɗaurin aure da ya girgiza kowa na wurin akan sadaki ₦50,000. Bayan an gama ɗaurin auren ne jama'a suka shiga ɗauro alwala domin gabatar da sallar Juma'a. Abi na alwala ya ji wasu maza guda biyu da ke kusa da shi suna alwala. Ɗaya daga ciki ce, "Gaskiya ba a yi wa Intisar adalci ba. Duka da ka gani kuma wannan shirin uwar gwarama ce, domin matar nan ba Allah a zuciyarta, ba abin da bata iyawa. Wataƙila ma wurin boka ta je aka sarce mata angon nan, domin a kwanakin baya na zo wucewa na ji ta tari angon nan tana ta sukar Intisar wai kar ya sake ya aure ta. Raguwar wani ita take gwanan baya jin warin jikinsa. Kaf cikin unguwar nan ba wanda bai san Jamila ba akan bin maza, a kama ta da wannan, a kama ta da wancan. Ai ko ina ji angon nan ya ce mata shi Intisar ce ta yi masa ba Jamila ba. Kaga da ke duniya ba gaskiya, sun juyar masa da hankali ya aure ta. Yaran nan da uwarsu suna zaman haƙuri ne a rayuwarsu. Har fa ikirari take yi da in dai tana numfashi ko za ta rasa zanin ɗaurawa ne ba za ta bari 'ya'yan Amina su yi aure a gida da za su huta Ba. Allah dai ya kawo wa'annan bayin nasa mafita cikin gaggawa. Amin. Ya Allah, insha Allahu. Ita kuma sai ta kwashi kashi, ita kuma ta kwashi hannunta a haɗe, ta kwashi kashinta a hannu, tsinanniya kawai. Shi yasa ƴaƴanta duk ba na zaɓa. Duk wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to kuwa tashi lalle ba za ta yi ɗumi ba. Ga ta ga duniyar nan. Murmushi Abi yayi kawai ya nufi cikin masallaci, yana zama tura Ammi da text.